Assalamu alaikum. Jam'iyyar da ke mulki a China ta ƙaddamar da gagarumin matakan tsaro gabanin bikin cika shekaru 25 da zanga-zangar dandalin Tiananmen, inda aka ɗaure 'yan gwagwarmaya. A Siriya, gwamnati na hasashen samun jama'a da dama a zaɓen shugaban ƙasa wanda zai ƙara wa'adin mulkin shugaba Assad, amma 'yan adawa na kallon wannan a matsayin shakulatin bangalo. Ministan cigaban karkara a India, wanda ke da alhakin farfaɗo tattalin arziki, ya rasa ransa a haɗarin mota a lokacin da yake kan hanyar shi zuwa gagarumin nasarar lashe zaɓe. Shugaban Amurka Barack Obama ya isa birnin Warsaw da ke can Poland domin tattaunawa da shugabannin tarayyar Turai game da mamayen da Rasha ta yi wa Ukraine. A ƙarshe, ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyya mai ƙarfi a Pakistan, Altaf Hussain, an tsare shi a London ana zargin shi da batar da sawun kuɗaɗen haramun. Salamu alaikum.